Sannan wal kitabi, imani da littattafai. Kalmar alkitab a nan malamai sun ce lafazi ne mufradi, amma ana nufin jam'i da shi. Shi yasa aka sa masa al istigraqiyya, ma'ana ku yi imani da dukkan littattafai. Wanda ya yi imani da dukkan littattafai, wannan shine managarcin bawa. Wanda ya yi imani da dukkanin littattafai, wannan shine musulmi. Da za ka yi imani da shashin littafi ka kafircewa shashi, baka zama mumini ba, baka zama musulmi ba, baka zama mutumin ƙwarai ba. Allah ya saukar da littattafai da yawa ga annabawa mabambanta. To dole ne sai mun yi imani da dukkan waɗannan littattafai, kuma mun yi imani da dukkan annabawan da aka bawa. Da haka ko da a ce lafazin mufrad ne, amma ma'anarsa jam'i ce, daidai da faɗin Allah: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Alkitab mufrad ne a nan, amma ma'anarsa shine jam'i. A madadin wa anzala ma'ahum al-kutub, sai aka ce alkitab, ana nufin wa anzala ma'a kulli wahidin minhum alkitab. Annabi Musa an bashi littafi at-Taura, Annabi Isa an bashi littafi Linjila, Annabi Muhammad an bashi littafi Qur'ani, Annabi Dawud an bashi littafi Zabura. Kowannen su sunansa alkitab. To da haka man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi, imani da dukkanin littattafai. Sai ka yadda da Attaura, littafin Allah ce, Linjila littafin Allah ce, Zabura sufi Ibrahim, sufi Musa da sauransu. Cewa kai imani da dukkan littattafai ba yana nufin kai aiki da su ba, a'a, amma ka yadda cewa littattafan Allah ne ya aiko annabawansa da su dan a bauta masa da su a lokacin da ya shar'anta yin haka. Yanzu musulmi ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya yi imani da Bible. Musulmi ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya yadda da Annabi Isa. Musulmi ba zai taɓa zama musulmi ba sai ya yi imani da Attaura, Bible, Old Testament. Kuma ba za ka taɓa zama musulmi ba sai ka yi imani da wa? Annabi Musa. To haka dukkan sauran annabawa da littattafansu wanda Allah ya gaya mana. Shine Allah maɗaukin sarki ce: ha antum ha'ula'i tuhibbunahum, ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Ku musulmai ku kuke son zaman lafiya, ku kuke son Kiristoci, ku kuke son Yahudawa, amma su duk ba sa son ku. Alamar hakan, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku duk littattafan kun yarda da su. Musulmi ya yarda da Bible, ya yarda da Annabi Isa, ya yarda da Attaura, ya yarda da Annabi Musa. Shi yasa ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Musa ba, ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba, ba za ka taɓa jin musulmi ya wulaƙanta Bible ba. To amma su kuma duk su ne mana haka. Kuma an yi magana sai su ce mu ne ba ma son zaman lafiya saboda sun fi mu media. Amma su ne tsantsagwarin 'yan ta'adda, su ne marasan zaman lafiya. Su ne yau za ka ji an ce wani ya zagi Annabi Muhammad a cikinsu, wani ya katsa kashi da Ƙur'ani a cikinsu. Amma mu ba za ka taɓa samun wannan a cikin musulunci ba, saboda mu a sharaɗin musulunci ba ma za ka zama musulmi ba sai ka yadda da waɗannan littattafai, ka yadda da waɗannan annabawa. To kaga wannan yake nuna maka musulunci shine addinin zaman lafiya, mai mutunta kowa, mai mutunta addinin kowa. Domin mu ba wai annabawa da littattafansu ba, mutum ko kyankyaso yake bautawa, musulunci ya ce kakka zagan masa shi. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm.